ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة وكل بدعة ضلالة. Bayan haka, ‘yan uwa masu albarka, ina mai sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya da kirari su tabbatar wa Allah maɗaukakin sarki, wanda bisa ikonsa da hikimarsa da ganin dama ya arzuta mu da halarta wannan masallaci mai albarka, Adda'watu wal Irshad, Kurwa Rouge, domin ci gaba da karatun wannan littafi mai albarka na Riyadus Salihin na babban shehin malami Abu Zakariya Yahya ibn Sharf An-Nawawi alaihi rahmatullahi ta'ala, wanda wannan shine darasinmu na 179 daga cikin darussan da muka gabatar cikin wannan littafi mai albarka. Allah muke roƙo ya datar da mu kan faɗin abin da yake shine daidai da kuma ƙoƙari wajen aiki da abin da muke karantawa muke faɗarsa. Allah ya kare mu daga fadawa cikin kurakurai, kuma ya tsare mu daga kasancewa daga cikin waɗanda Allah ke cewa: "Lima taquluna ma la taf'alun, kabura maqatan inda Allah an taqulu ma la taf'alun." Allah ya tsare mu. Yau muna 3 ga watan Zulqa'ada, shekara ta 1447 hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina, ranar Litinin, wanda ya yi daidai 20 daidai ga wata na huɗu 2026 meladiya. Wanda ci gaba da wannan karatu, in ba manta ba, satin da ya gabata mun ƙare babin da ke magana kan alqana'a wal afafi wal iktisad fil ma'isha. Mun kai ƙarshen wannan babi, babin da ya karantar da mu wadatar zuciya da kamewa da kuma yin rayuwa ta tsaka-tsaki, wanda yau za mu tashi babi na 58 daga cikin babubukan da suke cikin wannan littafin mai dimbin alkhairi, wanda na samu tambayoyi da masu ɗan dama, wanda za mu yi ƙoƙari mu ba da amsa ko guda biyu daga cikinsu. Wani ɗan uwa yake tambaya cewa shi ma'aikaci ne, ya faɗi aikin da yake yi, wanda ba sai mun ambaci aikin ba, domin hukuncin yana shiga dukkanin ayyuka waɗanda suke kama da irin aikinsa. Wurin aikinsu ana kai mishi kyauta, ma'ana wasu in sun zo suka biya bukatocinsu a ma'aikatar, sukan ɗauko alheri kamar da ake faɗi sai a bashi. Shi ne yake tambayar halaccin amsar wannan kyautar da ake masa a wurin aikinsu. Abin da za mu duba shine dukkanin wata ma'aikata wadda ake biyan mutum aiki akan wannan aikin da yake yi, an aje mishi albashi wanda ake biyan shi saboda wannan aiki da yake yi, to haramun ne wani shi bashi kyauta kan wannan aikin ya amsa. In ya ci ko ya amsa, ya amshi haram kuma ya ci haram. Duk aikin da kake yi, in dai ana biyan ka albashi kan wannan aiki, gwamnati ya ɗauke ka ko wani ma'aikaci ne kai, an ɗauke ka ana biyan ka albashi kan aikinka, haramun ne a Amsa ko da da sunan kyauta ne ko ihsani ko rabon aiki, ga duk dai abin da za a kiransa, haramun ne kai tsaye, babu wani tantama, ya haramta bisa nusus na hadisai na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. In kai jami'in tsaro ne, dukkanin wani aiki wani ya zo ya baka kuɗi ka amsa da sunan sadaka ko da sunan taimako, in dai ana biyan ka kan wannan aiki, haramun ne a ba kuɗi ka amsa. Wallahi duk wanda ya amsa ya ci haramun. Kuma wannan musulunci ya kawo shi ne saboda kiyaye tsaro da kiyaye mutunci da kuma daidaita ɗiyan adam. In kyauta ce fi sabilillahi mutum ke so ya baka, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ka zamna gidanku ka gani shin za a zo a kawo maka wannan kyautar. In kyauta ce fi sabilillahi kana son ka ba mutum kan aikinsa, kai da ke cewa ina badawa ne saboda tausai ko aikin da na ga mutum na yi, in da gaske ne samu wani yaro ka bashi kuɗin ka ce ya kai ma wani, ba tare da an san waye ba da ba. Galibi irin kyautukan da ake badawa kyautuka ne da ke kawo cin hanci. In jami'an tsaro ne kake ba, galibi cikin waɗannan kyaututtukan ake samun ta'addanci. In jami'in tsaro ne ake ba, jami'an tsaro ne ake ba, yau da gobe za ka iya biyuwa da abin cutarwa, suna jin tsoron tsaida ka su bincike ka saboda kyautar da kake ba su. In ma'aikata ce kake aiki, abin da ya kamata a yi layi, abin da ya kamata a kyautata ma kowa saboda ana biya ga kan wannan aiki, duk mutumin da ke baka kyauta kan wannan abin an kira shi da kyauta, to za ka ga za ka inganta mishi aiki da kula, ba zai bin layi ba saboda wannan ihsani ko saboda wannan ƙarshen ta dai wannan cin hanci ne. Haramun ne a baka kyauta bisa aikin da ake biyan ka albashi ka amsa. Don haka wallahi sai mun kiyaye duk salon da za a kiran abun. Kuna fahimta ko? Wani ya ce dan tausai, wani ya ce dan wahala, wani ya ce dan shiga ranar da suke biyan shi ake yi. Ka bar shi cikin ranar shi, ba ban zaki aiki ba, ba ban zaki shiga cikin rana ba. In ka bashi, ka bashi haramun. In ka amsa, kai da aka ba, ka ci haramun. Allah ka samu dace. Wannan yake cewa bayani da muka yi kan bashi da ake doka na kamfanonukan waya, yake cewa ya ji wani malami ya ce wannan abin ya halatta. To in ba kuma ta ba, dama na ce mana wannan matsala ce da malamai suka yi saɓani a kanta, malamai sun yi saɓani a kanta. Kuma yana daga asali usul, ka'ida ta malaman sunna shine girmama fahimtar kowane malami akan abin da ake ijtihadinsa. Yana daga cikin rashin sanin asali na sunna ko manhajin ahli sunna ka iske malami bai girmama fahimtar wani malami, shi fahimtarsa dole a bita. Abinda babu nassi karara a kansa, so yake in ya tai akan fahimtarsa wajibi ne kowa ya tai akan fahimtarsa. Wannan kuskure ne, ya saba ma manhaji namu na Ahlus sunna wal jama'a. Yadda kake da fahimta, to wajibi ne ka girmama fahimtar wani. Da yawa daga cikin masu da'awar sunna, da yawa daga cikin ɗalibai masu tahiya kan manhaji na Ahlus sunna, zaka ga su karan kansu ba su fahimci manhajin ba. Su karan kansu suna buƙatar a fahimtar da su menene manhaji. Suna da'awa kan manhaji na Ahlus sunna, amma su kan kansu sun jahilci wannan manhaji na Ahlus sunna ko usul na Ahlus sunna wal jama'a. Dole ka girmamar da fahimtar kowa. Kana da fahimta, wani malami na da fahimtarsa, kakka fasikantar da shi, kakka jahiltar da shi, kakka ce wani ai jahili ne, wani bai da ilimi, wani kaza ne, saboda ya saba ma fahimtar ka. Duk abin da babu nassi karara, to wajibi ne gare ka kai in dai ka fahimci manhaji na Ahlus sunna ka girmama dukkanin wata mas'ala da malamai suka samu saɓani. Ana fahimta ko? Dole ne ka girmama fahimtar wani.
Kuma shi saɓani ya samo asali tun zamanin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan ka ɗauki fahimtar ka, kakka tilasta kowa sai ya bi fahimtar ka. Kuma shi wancan da ya tai akan fahimtarsa, kakka ɗora shi ko ka sa shi mizani na rashin adalci, ka ce wani kaza ne. Kuma ita fahimta ana diba dalili ne, ba girman mutum ba. A kaka ce wani ai profesa ne ya ce kaza, ai wani doktor ne ya ce kaza. Waɗannan duka alqab ba a san su ba lokuta da suka gabata. Zamani ne ya zo da waɗannan alqab. Don wane yana profesa ba shi ke nuna cewa ya kai shajaratul muntaha wajen ilimi ba. Yana da fahimtarsa daban. Kuma akwai abubuwan da wasu waɗanda ba ake ganin kamar ba su kai wannan shahada da yake da ba, sun yi shi fahimta, kuma sun yi shi tsari ko fahimta, sun yi shi ka'ida ta ilimi na Ahlus sunna, sun yi shi ma'ana sanin usul. Ba wai an ce wani profesa ba ne ko wani doktor ne ko wani kaza ne shine ma'anar duk abin da ya faɗi dole a aikata shi. A'a, yan uwa masu albarka, mu sani da cewa waɗannan alqab takardu ne, ba su ke. Akwai mutanen da ba su da su suna da daraja ta ilimi. Irin in muka duba magabatanmu na da, ba san waɗannan takardun ba, kuma har yanzu ilimin su ne muke karatuwa, saboda har yanzu akwai jahilci tare da mu. Ai profesa wane ya ce kaza, a'a doktor wane ya ce kaza, ba shi ake duba ba, menene ya tsaya kai. Kuna fahimta ko? Dalili ake dubawa. Waɗannan abubuwa duka zamani ne, shahada da ake ba da, wane ya kai, wane ya kai doktor, wane ya kai kaza, a'a, dalili ake dubawa. Ko doktor wane ya ce ko profesa wane, a'a, ba shi ake dubawa ba. Kuna fahimta ko? Ita kasuwar riba, akwai abin da ake kira ribal fadl. Ribal fadl ita ce ribar da kasuwanci ke shiga ciki. Kuma ina da tabbacin cewa malaman da suka tai akan halaccin cewa ya halatta a ci bashin waɗannan kamfunna, ni a tawa fahimta rashin tsayawa da dogon bincike kan matsalar ne shi ke sababar da ko shi ke kawo da malamin shi ba da fatawar halaccin. Saboda abin da ake kira ribal fadl shine riba ta ƙari, a samu ƙari cikin kasuwanci, ƙari abu ya zamanto nau'i guda ne, kuɗi da kuɗi, sai a samu ƙari ko na dala ne, riba ta shiga ciki. Wannan duka malamai sun yi tafaki akan haka, ijma'i ne na malamai. Abinci, shinkafa da shinkafa, za ka samu ƙari na wata shinkafa akan wata shinkafa, riba ta shiga ciki. In an ka samu kuɗi nau'i guda, sefa da sefa, in aka samu ƙari a ciki ko na dala guda ne, riba ce, shi ake kira ribal fadl. To in muka duba shi cin bashi na kamfanonukan waya, su waɗanda suka tai akan halaccin sun tai akan cewa ai wancan haja ce ta saidawa aka baka, ba kuɗi ba ne na kira, ba kuɗi ba ne, a'a, kuɗi ne aka turo ma, wani abu ne, wani sinadari ne aka turo ma da zai baka dama ka yi kira da shi. Ka san shi ne, an saida ma na 100, aka saida ma shi 110. Kuna fahimta ko? Na 100 ne aka saida ma, kai kuma za ka biya 110. Kaga wannan ga ka'ida aka shi kasuwanci ne ya halatta. Kamar da zan so buhun shinkawa jikka 20, in zo in saida shi jikka 25, na samu riba ko? To su haka suka tai, bai da bambanci irin fatawar da suke badawa. Kamar mutumin da ya so buhun shinkafa ne jika 20, ya saida jika 25, kaga wannan ya halatta. To sai suka ce akan shi wannan sinadari da za mu kira shi sinadari na kira, shi ne za a saida ma na 100, sai ka biya kuɗi 110. Kun ga wannan da ƙa'ida yan baka shi, kasan cewa ya halatta, kasuwanci ne. To abin da ba sa hangowa shi ne wannan abun da aka saida ma 100, za ka biya 110. In za ka biya, ba kuɗi za ka kai musu ba, ta wannan hanyar na abun da aka saida ma ƙin da shi ne za ka biya, kuma a cire ma 110. Kun fahimci matsalar? Ba kuɗi ka kai musu ba ai. Da a ce kuɗi ne za ka kai musu, ya shiga cikin kasuwanci, dan an samu fifiko, ya halatta. Irin abun nan da aka saida ma shi ne za ka sa, in ka sa kuɗi irin shi ne za a cire ma kuma da ƙari. Kun fahimci abun? Kamar shinkafa ce da shinkafa, an ka ƙara wani abu, abun da suka saida ma dan ka yi kira da shi, In za ka biya irin shi ne kuma za ka biya, sai a ka ƙara kuma wani abu sama. Ai ba kuɗi za ka yi musu ba. Ko kuɗi ake kai gidan waya? Ko wani kake zuwa kamfanin waya ka bashi kuɗi? Da kuɗi za ka ba da, an saida ma kai abun kira, sai ka ba da kuɗi da ƙari. Wannan kasuwanci ne, kaga an samu bambanci. Shi wancan haja ce ta kira aka saida ma, shi kuma wanda kuɗi ne ka kai aka ƙara ma sama. Wannan ya halatta, amma ba kuɗi za ka kai musu ba. Irin abin da aka saida ma na $100 shi za ka sawa a cire ma kuma da ƙari. Irin shi ne ko ba irin shi ne ba? Kuɗi za ka sawa, in ka sa kuɗin wanda ka ba kuɗi irin shi zai zama cikin salula ka, sannan su cire ma da ƙari. Matsala ce dai da akwai saɓani kanta. Mu abin da muka tai akan sa riba ce, kuma tare da wannan dalili yana shiga cikin ribal fadl. Allah ka samu dace. Muna girmama kowane malami akan fatawarsa, muna girmamawa, amma muna buƙatar malamai da suka tai akan halaccin su ƙara dogon bincike kan matsalar. Wallahu ta'ala alam. To, tambaya ta gaba, yau masu tambayoyi za su ci mana lokacin, shine yake tambaya kan 'yan kasuwa masu tarbo 'yan ƙauye ga hanya su zo su sai kayan su zo cikin kasuwa sai da. Wannan haramun ne, wannan haramun ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani da a tarbo 'yan ƙauye a sayo kayan su a zo cikin kasuwa a saida. Wannan haramun ne. Sai dai a bari ƙauyawan su shigo cikin kasuwa su iska nawa ake sai da abubuwan, in ya so a yi ciniki a sayi gare su, in ya so in mutum riba zai nema ya nemi riba. Kuna fahimta ko? Kamar yanzu masu sai da kaji su zo bakin kewayen wata babbar kasuwa, da sun gama ƙauye ya hito daga cikin mota, sai su tarbe shi su yi cinikin kajin nan, su zo su kuma cikin kasuwa sai da ci riba. Wannan haramun ne. Na ba da misali da kaji ne ko menene, in dai za ka tarbe mutum saman kamar ko ana sai da hatsi ko wani abu ka tarbe, sai dai in ƙauyen za ka taya ka so ka zo kasuwa ka saida. Amma tarben ƙauyawa ko tarben mutane wajen kasuwa ka sayi, kai kuma ka zo cikin kasuwa ka saida, wannan ya haramta, haramun ne. Na ce mana insha Allah wata rana za mu zo mu yi bayani, mu shirya muhadara kan babi da ke magana kan kasuwanci. Da yawa akwai kasuwanci da yawa da muke yi na haram, na haram wanda ya haramta, muna ci da iyalanmu, muna ci haramun, sai mun tashi gaba Allah mu tashi cikin mummunan yanayi ba tare da mu sani ba. Akwai kasuwanci da yawa wanda muna musharakarsa, muna tarayya da shi ba mu san shi. Yasa yana da kyawu duk ɗan kasuwa in zai kasuwanci ya karanci babi na kasuwanci kafin ya shiga. Amma komi za ka iske namu ga kai ne muke shigarsa. In aiki za ka shiga, ga kai ne. In kasuwanci za ka shiga, ga kai ne. In aure za ka yi, ga kai ne. In dai ka mallaki kuɗinka na kasuwancin, kurin kai tsaye za ka shige. In ka mallaki kuɗinka na aure, ka ga da kake so, kurin kai tsaye za ka daren mulki ka wada. Sai tarin cabi a fara binciken malamai. Da mai ahalar ya ce wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fi. Ko duk wani san da haka, amma kuma ba ma tambaya kahin mu yi. Sai ta yi shashawur, sai ga an fara jeho ma malam tambaya. Za mu tashi babu jawazil akhdhi min ghairi mas'alatin wala tatallu'in ilayhi. Ana nan kenan gidan jiya, an tuma ba a faɗo ba. Malam ke cewa babu jawazil akhdhi min ghairi mas'alatin, babin da ke magana kan halaccin in an ba mutum kyauta ya amsa, min ghairi mas'alatin, ba tare da mutum ya yi roƙo ba, ya tambaya, wala tatallu'in ilaihi, kun ba tare da mutum ya sa rai ba, ya sa kuɗayi kan wannan abin. Kuna fahimta ko? Kenan ya halatta in aka baka kyauta ka amshe ta. Shine babu jawabin akhdhi min ghairi mas'alatin, babin halaccin amsar kyautar da aka yi ma ba tare da ka roƙa ba. Mun karanta babin haramcin roƙo ko? Haramun ne mutum ya roƙo. Satin da ya gabata duka mun samu dalilai da sharrin roƙo, kuma roƙon na kowace hanya, ko da an sabanta shi an canza mai suna, an gane ko? Ko da an murgide shi ana son a halattar da shi, in dai roƙo ne asalinsa kuma zai dawo asalinsa, to haramun ne. To yanzu ya halatta In an yi maka kyauta ka amsa min ghairi mas'alatin, ba tare da kai kan nemi a baka ba, kuma sannan wala tatallu'in ilayhi, ba tare da sa rai da kwaɗayi ba. Kasa akwai abin da baka roƙe shi ba, amma kana yin wasu abubuwan da alamar roƙo ce. Ana rabon wani abu baka roƙa ba, amma kana ta leƙo waya da a san da kai, kana ta tashi ka dawo da a gane ka, da a san kana nan. To shi ma wannan wata siga ce, shine ce min gairi tatallu'in ilaihi, ba tare da kasa ranka ga abun ba, kun ba tare da ka kasa kwaɗayinka da son abun ba a baka. Dan kamar da nace, akwai abin da baka roƙe shi ba, amma da an gane ka an san kasa rai ciki ko, to shi ma wannan baya daga ciki. Kenan ana son mutum ya zamanto mai kamun kai. Satin da ya gabata duka ko 'yan satannin nan da muke karatu duka suna karantar da mu mu zamanto masu kana, wadatar zuci, wadatar zuci, wadatar zuci yana taimaka ma mutum, yana gina rayuwarsa. To malam ya kulla mana waɗannan babubukan nan da suke da alaƙa da juna, suke jere, suke tare da alaƙantar da juna, da kuma in an baka kyauta kakka ce a'a, ni ba na amsar kyauta. A'a, hatta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yana amsar kyauta. Abinda Annabi bai amsa shine sadaka da kuma zakka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sa cin zakka, sannan kuma Annabi bai amsa sadaka. Sadaka, akwai bambanci tsakanin kyauta da sadaka. Ita sadaka ana ba da ta ne ga mabukaci, da ka ga mutum ka ga miskini mabukaci, shi ake ba sadaka. Kyauta ita kuma ana ba da ta ne da ko miliyonadar ake cewa, ko miliyadar, ko miliyadar ne, kayi kowa kuɗi, ana iya baka kyauta. Ita kyauta don ta ƙara ƙulla soyayya da ƙauna ake ba da ta. Ita kuma sadaka ana ba da ta ne ga mabukaci. In ka ga mabaraci, in ka ga mutum ya hito cikin jama'a yana bara, shi ake ba sadaka. Amma kyauta ana ba kowa, ana ba kowa kyauta. To suna da bambanci. To an baka kyauta, wannan babu yana nuna mana halaccin amsar kyauta ba tare da roƙo ba. Hadisi na farko cikin wannan, malam yake cewa an Salim ibn Abdullah Ibn Umar an abihi Abdullah Ibn Umar an Umar radiyallahu anhum qala. Hadisi daga Salim dan Abdullahi dan Umar, shi kuma ya amso daga babansa Abdullahi dan Umar, shi kuma Abdullahi dan Umar daga babansa Umar dan Khattab, Allah shi ƙara yarda a gare su. Kina wannan hadisi daga jika zuwa uba zuwa ga kaka. Shi Abdullahi dan Umar yana da ɗa da ake kira Salim, shi kuma Umar dan Khattab yana da ɗa da ake kira Abdullahi. Kenan an Salim, kenan jikan Umar, an Abdullahi, shi kuma ɗan Umar. Shi kuma Abdullahi ya ji wannan hadisi daga babansa Umar dan Khattab. Shi Salim tabi'i ne, yana daga cikin manyan manyan tabi'ai, bai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai zamani da Annabi ba. Amma Abdullahi dan Umar ai cikakken sahabi ne ko na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Har yana cewa yana da fahimta mai girma. Cikin sahabban Annabi ana zobo tambaya, dukkanin sahabbai su kasa ba da amsa. Yake cewa ni ina da amsar, amma sakamakon babana na nan cikin wurin sai in kasa ba da amsa, in ki ba da amsa saboda mahaifina da kenan. Abdullahi dan Umar yake cewa mahaifinsa Umar dan Khattab kana ya ce qala, yana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yu'tina al-ata, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance yana bani kyauta. Wa ake ba kyauta cikin su? Wa ake ba kyauta? Abdullahi dan Umar ko Umar kin? Eh, Umar kenan. Shi yasa ya ce an Umar radiyallahu anhu, sai ce qala kana, kenan Umar ne ke ba da labari, yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yu'tini al-ata. Umar ya kasance yana cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana bashi kyauta. Ata shine kyauta daga cikin dukiya ta baitul mali. In an samu wani abu, an je wurin yaƙi ko an samu wani kaso mai girma, ana rarraba masa habba Annabi sallallahu alaihi wa sallam, a ce wani amshi ka sanka, wani ga naka kaso, wani ga naka kaso, wani ga naka kaso. Yake cewa Annabi yana bashi. Fa aqulu, ya ce ni kuma sai in ce a'atihi man huwa afqaru ilayhi minni. Sai shi Umar ya ce ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, a ba wanda ya fi ni talauci.
Kira Annabi ya bashi kyautar, sai shi Umar ya ce: "Ya ma'aikin Allah, wannan kyauta da aka bani, a bani wanda ya yi talauci gare ni, shi ya cancanta a ba." Shine a'atihi man huwa afqaru ilaihi minni, a ba wanda ya yi ni talauci, wanda ya yi ni buƙatar wannan kuɗi. Qala, sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai yake ce mai: "Khuzuhu idza ja'aka min hadha al-mal shay." Sai Annabi ya ce mai: "Khudhuhu, amshi, idza ja'aka min hadha al-mal shay, idan wani dan abu ya zo maka a cikin wannan dukiya, ka amshe ta, ka amshe ta." Eh, ba a maidawa. Wa anta ghairu mushrifin wala sa'ilin, in ya kasance kai ba kana mai sa rai ba, mai zalama a cikin wannan dukiya, wala sa'ilin, kun ba mai roƙo ba, kenan ya halatta ka amsa. Yace: "Fa khudhu, amshi, ka amshi wannan dukiya, fatamawwalhu, sai ka sarrafa wannan dukiya, ka sarrafa ta, ma'ana ko kai kasuwanci da ita ko kai wani abu da ita dai, ka sassarrafa ta, shine fatamawwalhu, ka juzuye wannan dukiyar da aka baka. Fa in shi ta kulhu, in ka ga dama sai ka ci wannan dukiya. Wa in shi ta tasaddaqa bihi, in ka kuma so sai kai ma kai kyauta da ita. Kenan an ba mutum kyauta dai bai cewa a ba a amsa, ko da kana da wadata aka baka kyauta, ba a maida ma shi. Yasa sai cewa la yaruddu khairan illa shaytan, ko ba a maida, ba mai maida alkhairi sai shaytan. Kenan lokacin da aka baka kyauta kaka ce a ba da amsa, ka ki amsa. A Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa amshi, in ka ga dama ka kai amfani da wannan kyautar da aka baka, in kuma ka ga dama ka ba wani, dan akwai wani shi kai yake so ya ba, ga mabukata amma ba zai ba su ba, kai ne yake buƙatar ya ba. In ka ce baka amsa, baka amsa ba, kuma ba wani zai ba ba. To a in kai ka wadatu, baka ka wadatu daga abun, Annabi ce ka amsa. Kuna fahimta ko? Ba a ba mutum kyauta ko da ka yi dan tawadu'un ka, a da Allah a bari, a da Allah a bari, a na gode, amshi abinka da baya. Mun fahimta ko? Eh, haka ake, ba a badawa, ba a ba mutum kyauta ya amsa. Amma akwai lokacin da za mu zo karatu, akwai hadisi na gaba, akwai hadisi, akwai babi da malam ya kulla muna kan mu yi riga malam masallaci. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce ma Umar: "Amshi, in ka so, fata mawallu, in ka sai ka juya wannan kyautar, fa in shi ta kulu, in ka ga dama ka amshi wannan, ka ci wannan abin da aka baka, wa in shi ta tasaddaqa bi, in kuma ka so sai ka ba wani, kai kyauta da shi. Wa ma la, abin da kuma ba haka ba, fala tutbi'u nafsaka, kakka nuna, kakka bibici wannan abu. Kenan abun da ba haka ba, kenan kakka zamanto kana bibita, shine wala tutbi'u, kakka zamanto ranka ya bibici abun, kana bibitar wannan abun da ake badawa, ko abin da aka zo ana so a raba ko a ba da, ka sa ranka cikin da kwaɗayin wannan abun, wannan bai dacewa. Shine wala tutbi'u, kada ka bi abun, ka bi shi, ma'ana kana bin bibiyar abun da za a rarrabawa, ka sa ranka ciki cewa sai an baka, shine ake magana ana. Qala Salimun, Salimun yake cewa, jika Umar, yake cewa: fa kana Abdullahi la yasalu ahadan shay'a. Abdullahi da Umar ya kasance baya roƙon kowa komi, wala yaruddu shay'an u'tiyahu, sannan in an bashi abu bai mai dawa. Muttafaqun alayhi. Hadisi ne da al-Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka fitar da shi. Abin da ake kira tatallu daga tala'a ne, kama a ce tala'a al-fajr. Tatallu kenan mutum ya zamanto yana leƙen abu, yana sa yana ana son a ba da abu, amma baka roƙa ba. Kaga wani abu an kawo, baka roƙa ba, amma sai ka ta zuro waya. Shine tatallu, daga tala'a ne. Kenan a taƙaice dai wannan hadisi yana nuna mana cewa kakka yi roƙo na ɗai. Na biyu kuma, in ka ga abu kakka sa ranka ka nuna zalamar son abun ko da baka roƙa ba. Amma in an baka ka amsa, in ka so ka yi kyauta da wannan abun, in ka so ka yi amfani da wannan abun, duka ya halatta. Malaki cewa mushrifin shine bishinil mu'jamati, ana karanta shi da shinin mai ɗiya, ai mutatalla'un ilaihi, ba kana hangen abun ba, kana ta leƙo wuya don a san da zamanka, ka ce baka nan ciki. To wannan malam ya kulla wannan babi ne kuma ya kawo hadisi guda a cikin wannan babi, yana nuna mana halaccin amsar kyauta.
Duka abin da muke ta faɗi shine duk abin da ya zamanto cewa na kamun kai ne, ana son ɗan adam, ana son mutum ya nuna kamun kansa. Kudi suna da haɗari ƙwarai cikin rayuwa, kamar da muka yi bayani satin da ya gabata. Haɗari gare su sosai, suna da haɗari. Haka kuma rashin su shi ma haɗari ne, ko? Babu kuɗin haɗari ne, sannan rashin su haɗari ne, kuma sannan samun su shi ma haɗari ne. Shi yasa Allah madaukin sarki cewa Allah ya halicce mu ne dan ya jarabce mu, ayyukum ahsanu amala. Daga cikin mu wane ne wanda zai kyautata aiki da ƙwarai? Wa zai aikin ƙwarai? In Allah ya baka dukiya, jarabta ce daga Allah. Hakan Allah ya barka babu dukiya, shi ma jarabta ce daga Allah. Amma jarabtawa mafi girma ita ce Allah ya baka dukiyar, ya fi da a barka talakanka. Allah shi baka dukiya, jarabtawar ta yi tsanani don Allah shi gani me za ka yi. Saboda duk mutumin da Allah ya bashi dukiya, kamar wani a kaso ne na Allah madaukin sarki ya baka, shi gani shin za ka kyautata ko za ka yin girman kai, ko halayyarka da baka da dukiya suke ɓoye yanzu za ka bayyana su. To yanzu zamanin da muke ciki, zaka iske kowane daga cikin mu, zaka kaso kaso daga cikin masu kuɗin, abin da Allah ya ba su don su yi godiya ga Allah da dukiyar da Allah ya ba su, ba su godiya ga Allah kan wannan ni'ima da Allah ya ba su ta dukiya. Menene godiya ga Allah in Allah ya baka ni'ima? Shine ka halaka dukiyar nan inda Allah ya ce a halaka ta. Shine kashe ta cikin hanyar Allah, taimaka ma 'yan uwa, taimaka ma addinin Allah inda ake da buƙata, kai ƙoƙari ka zuba ta. Shine godiya ga Allah. Shi yasa ai suke ba da, kamar da Malam Abubakar yake ba da labarin wani masallaci ne aka zo ranar Juma'a. Masallaci ya cika, ana jiran liman ya zo don a yi sallar Juma'a. Lokaci ya yi, ana ta dibe-dibe, liman bai taho ba. Ba cikin wani zamani ne da za a ce bari a kira salulan liman a jiya ko yana bisa hanya. An kai ta wange-wange, liman bai zo ba, kuma aka rasa wanda zai tashi cikin masallaci ya ba da sallah. Ana ta wange-wange, wa zai tashi shi ba da sallah, wa zai tashi shi ba da sallah, aka rasa. Can sai aka samu wani mutum mai taɓin hankali, amma ya yi karatun shi daidai gwargwado, ya daga hannu ce a bashi dama shi ba da sallah. Wasu suka ce a bashi, wasu suka ce ka a bashi. Ƙarshen ta dai, tunda an rasa wanda zai badawa, aka yi sadaka Allahu alazim, aka ce ya zo ya ba da sallah. Da ya zo wajen ba da sallah, sai ya huɗu shi gajera, ya yi huɗu shi gajera, yake cewa: "Alhamdulillahi alladhi khalaqakum min ithnayn." Yace godiya ta tabbata ga Allah wanda ya halicce ku daga abu biyu. Allah ya halicce mu daga abu biyu, ya halicce mu daga mahaifiyarmu, mamanmu Hawwa'u, da mahaifinmu Annabi Adam. Gaskiya ne ko? Godiya ta tabbata ga Allah da ya halicce ku daga abu biyu. Waja'alakum, sannan kuma Ubangiji sai ya sanya ku kuka kasu kashi biyu. Waja'ala minkum al-aghniya, Allah ya sanya daga cikin ku akwai mawadata, li yashkuruhu, dan ku su gode ma Allah. Yace waja'ala minkum al-fuqara, kuma Allah sai ya sanya daga cikin ku akwai talakawa. Sai ce li yasbiru, dan su yi haƙuri. Dan Allah ya barka talaka dan kai haƙuri ne. In Allah ya baka dukiya dan ka gode ma Allah ne. Kakkace iliminka ne da ƙwarewa ka wajen kasuwanci Allah ya baka. Sai ce to sai aka samu akasi, su masu kuɗin abin da Allah ya ba su na dukiya don su gode ma Allah, sai ba su gode ma Allah ba, su kafirce ma Allah, suka ganin cewa ai dubara su da iya ƙwarewa wajen kasuwancin su ne Allah ya sa ya ba su dukiya. Su kuma talakawan sai ba su yi haƙuri ba kan talaucin da Allah madaukin sarki ya zarabce su da shi. Sai ce la'anakumullahu jami'a, ya ce dukkanin ku Allah ya tsine muku albarka. Yace kuma ila salatikum. Dalilin sana haka na tsine musu shine su talakawan ba su yi haƙuri ba kan jarabawa da Allah ya ba su, su kuma masu kuɗin ba su yi godiya ba. Yace duka Allah ya tsine muku albarka.
To kaga Allah in ya baka dukiya, Allah ya baka ne dan kai godiya ga Allah. Ka san da cewa Allah cikin mutane dubbai Allah ya zabo ka ya baka. Wani da kudinsa zaka gan shi, in ƙarfi ake nema bai da ƙarfi, bai da ƙarfi misƙalar zarra. In ƙwaƙwalwa ake so, ka yi shi ƙwaƙwalwa. In wayo ake nema, ka yi shi wayo. In yawan hita da hice ne, ka yi shi. Amma sai Allah ya bashi dukiya. Kai ga kanan ga ƙarfin kamar kai kuwa ƙasa ta tsage. To amma kuma sai aka samu haka akasi. Allah ka samu gode mai. Malam ya kawo wannan babi guda, ya kawo hadisi guda cikin wannan babi. Malam yake cewa babi na gaba: babul hathi alal akli min amali yadihi wat ta'affuf bihi an su'ali wat ta'arrud lil i'ta. Kashi wani babi kuma da malam ya kulla. Malam ya ce babul hathi alal akli min amali yadihi, babin da ke magana kan zaburarwa na mutum ya ci abinci ko ya sha abin sha na daga abun da hannunsa ya nemo. Wata afufu bihi an su'ali, kuma wannan abin zai kame mutum daga gare shi daga tambaya. Inda ya zamanto kana da abin da kake nemowa na hannunka, to zai zamanto cewa zai kame ka. Wata affuf zai zamanto ya kame ka bihi, wannan aikin da kake na ga hannunka, an su'ali, daga tambaya, roƙo. Ya ce wata arrudi lil i'ta'i, da kuma bijirarwa akan i'ta, shine a baka, ka rinka bijirowa. Zai zamantowa zai kame ka daga roƙo, kuma zai kame ka daga bijirowa na idan ana rabon wani abu ko ana son a ba da wani abu, ka rinka bijirar da kanka dan a baka. Zaburarwa akan sana'a, neman sana'a ta hannu, musamman sana'a ta hannu. Shi yasa ya kulla wannan babu, babul hafi alal akli min amal yadihi, babin da ke magana kan zaburarwa kan mutum ya ci abinci daga abin da hannun shi ya nemo, hannun shi ya nemo abin da sana'a hannunka ya nemo maka. Ya ce wata afufu bihi, kuma ya zamanto wannan abu ya zamanto ya saka kana mai kamun kai. Don akwai wani komi sana'arsa, in dai ba ya siffanta da kana'a ba, za ka iska ba zai zamanto mai kamun kai ba. Wani yana da dukiya yanzu, kamar da muka ba da misali satin da ya gabata, yawanci mabaratan da muke da su cikin garuruwanmu mabarata ne da suke baran ba wai don buƙatar abincin da za su ci ba, ba su da ko ba su da abin da za su ci, a sun kulla barar ne don tara dukiya. Baran da Annabi ya ce duk mai yin sa yana tara ma kansa kyasa-kyasai, kyankyasai na wuta na ran tashin kiyama. In ya ga dama ya tara da yawa, in ya ga dama ya tara yan kaɗan. Allah ka kare mu. Mala yake cewa qala Allah ta'ala, Allah da kansa a cikin Alqur'ani yana cewa fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ard, yayin da aka kammala sallah ku watsu fil ard, saman kasa, wabtagu min fadlillahi, dan ku nema daga falalar Allah. Kaga wannan aya tana nuni akan tashi wajen nemo falalar Allah, shine tashi wajen nemo abincin da mutum zai ci. Ka san musamman cikin wannan lokaci duk wanda ka gani neman abinci na gashi. Shi yasa kake ganin ƙasashen mu ba su ci gaba, kullum neman tuwo, kullum in ga mutum ina za shi neman na tuwo, neman na tuwo. Duk ko ya zama to neman na tuwo ne ake yi, na za a samu ci gaba cikin ƙasa. Sai kaga mun mutu cikin neman tuwo, iyan mu sun taso, to ai sai an samu tuwon ne, abun tuwon ne za a shiga binciken kere-kere. Wanda ke neman na tuwo ina ya ga dama ya zamna cikin daki, yaya zan haɗa kaza da kaza su ba da kaza. Kuna fahimtar abun? In ya zama to baka samu abincin da zaka ci ba, baka aje abincin da zaka ci ba, yaushe? Shi yasa duk ƙasashen da kun ga sun samu ci gaba a duniya, to sun mallaki, sun wuce neman na abinci. Kun gane? Sun wuce neman na abinci. Shi yasa ka wuce abinci. Yanzu in kai malami ne, abin da za ka tsaya rubuce-rubuce, hitar da masail ilmiya, tsayawa wajen hitar da wasu abubuwa masu amfanar da rubuce-rubuce, za ka ga malami yana yawan rubuce. In ma'aikaci ne na gwamnati, ya wuce abincin da zai ci, abin da zai tsayawa shine kirkire-kirkire, kirkiro sabulu, kirkiro moto, kirkiro jirgi, kirkiro isansi, kirkire-kirkire dai ko na wani fanni ne.
Amma yau kana ganin tuwon da zaka ci babu, sai ka yi ta ka nemo. Ina ka ga damar tsaya wani bayani kan kirkire-kirkire? Shi yasa kaga kullum babu da babu, kullum abinci da ake nema. Ina mai kuɗin ma sai ka iske na tuwo muke ta nema har yanzu, sai a mutu ana ta neman na tuwo. Sai ka iske ƙasashen mu kullum ba kullum dan ci gaban ba bai taka kara ya karya ba. Allah ya ce fa idza qudiyatis salatu, idan aka kammala sallah ranar juma'a kenan, fantashiru fil ard, ko wa saman ban kasa, wabtagu min fadlillahi, ku nema daga falalar Allah. Malamai suke cewa me yasa aka kawo wannan ayar a nan wannan wuri? Saboda in ba ku manta ba, a farkon aya Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis salati min yawmil juma'ati fas'au ila dhikrillahi, sai ce wadarul bay. Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, idan aka yi kiran sallah ranar juma'a ku yi gaugawa zuwa ambaton Allah, sai ce wadarul bai, ku bar kasuwanci. Kenan an haramtar da kasuwanci yayin da aka yi kiran sallah na biyu, inda ake yin kiran sallah biyu a masallaci, ma'ana kiran sallar da liman ke hawa don shi ya khutuba, da an yi shi to haramun ne a yi kasuwanci, haramun ne ka sayi, haramun ne ka saida. To sai Allah ya ce fa idza qudiyatis salatu, kenan in an kammala sallah yanzu, kenan an ba ku halaccin, yanzu ya halatta ku tafi ta kasuwancin ku. Kun fahimci ayar ko? Kenan wannan dalili ne na cewa da an sallama sallah to kasuwanci ya zamanto halal, sai ku yi kasuwancin ku, ku ci gaba da kasuwancin ku. Amma an haramta muku yin kasuwanci ranar juma'a yayin da liman yayi hau bisa mimbari aka kiran sallah, haramun ne ku kulla kasuwanci. To kuma a nan ne malamai suke cewa ba wai addini ba ne ba keɓance ranar juma'a ta zaman ranar hutu ga musulmai, ba addini ba ne ba. Saboda Allah ya ce fa'iza qudiyatis salatu fantashiru fil ard. Allah ya ce idan aka kammala sallah ko wato saman ƙasa, ku ta kasuwancin ku, ku ta aikin ku, ku ta neman kuɗin ku, ku ta wurin aikin ku. Kenan ba zai zamanto addini ba a keɓance ranar juma'a ce rana ce ta hutu, rana ce ta zama gida. Wannan ba musulunci ne ba. Sai dai in za ku yi dan siyasa, siyasar zamantakewa. Ga kiristoci can an keɓe musu ranar Lahadi suna hutu, ga Yahudawa can an keɓe musu ranar Asabar, samedi, suna hutu saboda wannan ranar da suke yin ibadodinsu. Kuma saboda siyasa kuna iya cewa a keɓe muku ranar juma'a, amma ba addini ba ne wannan. Keɓance wata rana wai don hutu a addini, in aka alakanta shi da musulunci, wannan ya saba ma tsari na musulunci. Ana fahimta ko? A ce ga wata rana keɓantatta an keɓance ta ne don hutu saboda musulmai, kuma a alakanta abun da addini, wannan babu nassi ko guda da ya nuna ana keɓance wata rana wai ranar hutu ce. Sai dai kamar da nace don siyasa ta zamantakewa, kuna fahimta ko? Amma wai ba don addini ba, ba don addini ba. Addini bai keɓance ranar juma'a ya ce a zamna don a huta ba. Dalili kuma shine Annabi sallallahu alaihi wasallam bai keɓance wata rana daga cikin ranaku ba. Dalili kuma na Alkur'ani ya ce mana ranar juma'a in an ƙara kiran sallah ko aka yi kiran sallar farko, ku bar kasuwanci. Kaga ana yi kenan aiki, kaga ana yi kenan. Sai ce in an kammala sallah fantashiru fil ard wabtagu min fadlillah, ku koma zuwa kasuwancin ku, ku koma zuwa aikin ku. Kenan asali ana yi, amma keɓancewa cewa a addinance, wannan wallahi ba addini ba ne ba. Sai dai mu yi don mai da martani ko mu yi don siyasa ta zamantakewa. Allah na ce mana fa idza qudiyatis salatu, in an kammala sallah, fantashiru fil ard, ku wato saman ban kasa, wabtagu min fadlillahi, ku nema daga falalar Allah. Suratul Jumu'a. Hadisi na farko cikin wannan babi, malace an Abi Abdullahi Az-Zubair ibn al-Awwam radiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لأن يأخذ أحدكم أحبله ثم يأتي الجبل فيأتي بخزمة من حطب على ظهره فيبيعها فيكف الله بها وجهه خير له من أن يسأل الناس أعطوه أو منعوه. رواه البخاري. حديث دقاء أبو عبد الله شيني الزبير ابن العوام. Wane ne Zubair ibn Awwam? Wane ne Zubair? Wa zai faɗa mana wane ne Zubair?
Eh, Abu Abdullah. Eh, yana cikin waɗanda aka yi ma al'asharul mubashirin bil janna, waɗanda aka yi ma bushara da aljanna. Na'am, mutum 10 waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ‘yan aljanna ne, Annabi ya zana su, yana daga cikin su. Alhamdulillah, jazakumullahu khairan. Falalarsa ta gaba, mun yana cikin al'ashara, yana cikin guda 10 ‘yan aljanna. Kai, wannan ba ƙaramin falala bace ba, a ce kana cikin aljanna tun duniya. Na'am, wa zai faɗa mana falala ta gaba tasa? Eh eh, ban ji ba. Eh, tun da an ce ai kowa zai sabi Annabi ne, tunda wannan sanan da abu ne. Eh, sanan da abu ne, sanan da abu ne wannan. Al-ma'ruf la yu'arraf, sanan ne shi wannan, ba sai an tambaye cewa. Na'am, yana daga cikin sahaba Annabi, shi ma falala ce. Na'am, ba za mu yi da hannu a gobe ba, falala ce. Alhamdulillah, a ce wani sahabi ne na Annabi. Na'am. Eh, surukin Abubakar. Eh, na'am, wannan baya daga cikin falala da za a keɓancewa dan ya armi Asma'u. Jayyid. Wannan ba za mu fifita shi kan falala ba dan sahabi ya armi ɗaya Abubakar. Wannan tunda a hannun Abubakar ya musulunta. Akwai mutane da yawa waɗanda sanadiyar Abubakar radiyallahu anhu suka musulunta, irin su Abdurrahman ibn Auf ya musulunta ne akan hannun Abubakar. Az-Zubair ibn al-Awwam shi ma a hannun Abubakar ya musulunta. Da wa kuma? Uthman ibn Affan shi ma a hannun Abubakar ya musulunta, da sauran sahabbai da yawa waɗanda suka musulunta a hannun Abubakar. Shi sa Abubakar yana da falala mai girma. Wa zai fara faɗa muna falalarsa? Falalarsa mafi girma, tabbashin Annabi ne, tabbashin Annabi ne. Shi ɗan mace ne, Annabi ɗan namiji. Ɗan Safiya ne bintu Abdulmutallib, ɗan Safiya ne shi Az-Zubair, ɗan Safiya ne, an gane ko? Annabi shi kuma ɗan Abdullahi ibn Abdulmutallib, ita kuma Safiya bintu Abdulmutallib. Kun ji falalarsa mafi girma, tabbashi ne shi ɗan mace, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ɗan namiji. Allah shi ƙara yarda a gare shi. Qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shi da kansa Zubair, Az-Zubair ibn al-Awwam yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la an ya'khudha ahadukum ahbulahu thumma ya'ti al-jabala, ɗayanku ya ɗauki yaggwai, yaggwai, an san yaggwai ko? Ya giya, ya giya kenan, ya ɗauki yaggwansa ya tai, summa ya'ti al-jabala, ya tai saman duwatsu, ya tai saman duwatsuna, fa ya'ti bi khuzmatin min khatab, ya zo da kiraruwa na itatuwa, ma'ana yayi itace dame dame, ya zo da itatuwa, ya je cikin daji saman dutse, ya zo da kirara, shine khuzma, ya zo da kiraruwa na itatuwa, min khatab, na itatuwa, ala zahrihi, saman gadon bayan shi. Annabi ya ce fa yabi'aha, ya sayar da waɗannan itatuwan da yau, fa yakuffa Allahu biha wajhahu, Allah ya kare, ya kiyaye, tsare fuskarsa daga roƙo kenan. Khairul lahu min an yas'ala an-nas, shine mafi alkhairi gare sa da ya roƙi wasu mutane. Annabi ce a tauhu aw mana'uhu, shin mutanen sun bashi koko sun hana masa? Wannan yana zaburar da mu muhimmancin sana'a. Ɗayan ku ya je da igiyarsa cikin daji ya saro itatuwa ya zo ya saida cikin gari. Annabi ce shi ne mafi alkhairi gare shi da ya zo cikin mutane yana roƙo ya ce a bashi, an bashin ko an hana shi, ba alkhairi ba ne da roƙo. Babu inda roƙo ke zama alkhairi, babu hanyar da roƙo ke ya sa mutum ya zamanto alkhairi. Shi yasa roƙo haramun ne kai tsaye, babu wani cewa makaruhi ne, a haramun ne roƙo, saboda haramcin shi kuma wa'idi, azaba. Duk abin da aka ce wa'idi ya zo, malamai ma suna sanya cikin kaba'ir, manya manyan laifi. Duk abin da aka ce alƙawari na azaba ya tabbata ga abin da yinsa, ta nan ne malamai suke keɓance wasu zunubai su ce waɗannan suna daga cikin kaba'irin zunub. An yi alƙawari, kaga Annabi ya ce duk mutumin da ke roƙo don ya tara dukiya, duk mutumin da ke roƙo ba tare da buƙata ba, To zai tashi ranar tashin kiyama babu nama ko guda sama fuskarsa. Kuma sannan duk mutumin da ke roƙo, kamar wani kyankyashe ne yake tara maka ne na wutar jahannama. Kaga akwai alƙawari na azaba ko? To kaga ya zan haramu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam nan yana ba mu shawara cewa, ko yana faɗa mana cewa, la an ya'khudha ahadukum ahbulahu, ɗayanku ya amshi, ya ɗauki yaggonsa, summa ya'ti jabal, mutum ya kai saman dutse, fa ya'ti bi huzmatin min hatab, ya zo da kiraruwa na itatuwa, ala zahrihi, ya azo saman bayan shi, bai da majaki ko sharat ɗin da zai azo ko motar da zai azo, ya yi ƙunshi na itatuwa ya azo saman bayansa. Saboda su ka'ida ga da baya ake suna yi wani silke da ake azo abubuwa ta baya, sai mutum ya goyo kamar sako. Mu kuma yanzu ga kai ake azowa. To ka ɗauki ya giya, ka je daji ka saro itatuwa, ka azo ga kanka, ka zo saman hanya kana saidawa, shine mafi alkhairi gare ka, shi zai sa ka kame fuska kare. Nan malamai suke cewa nan da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa fa yakuffa Allahu biha wajahu, Allah shi tsare ya katangance fuskarsa. Ma'ana saboda fuska ita ce ke samun walakanci yayin roƙo. Da ka dubi mutumin da yake maroƙi, zaka ga babu annuri, babu kwarjini, babu jin kai cikin fuskar maroƙi. Shi yasa wani da ya zo yana bayani, da ka saurari bayaninsa ka san magaraici ne, kana gane makaraici ne. Da ka zo ne roƙo, ka san ba roƙo ne na fi sabilillahi ba, ƙarya ce. To Annabi ya ce ka je ka yi itatuwa, ka zo ka saida, shi alkhairi gare ka sama da ka roƙi mutane, ko da sun baka ko sun hana ka, shi ne alkhairi gare ka. Rawahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya kawo wannan hadisi. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, Abu Hurairah yana cewa, qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ma'aikin Allah tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi yana cewa, la an yahtatiba ahadukum huzmatan ala dhahrihi, yake cewa wallahi ɗayanku ya ɗauki, ma'ana ya tai ya ɗauko itatuwa saman bayansa, kiraruwa na itatuwa saman bayansa, ya tai itatuwa guntaye ya zo ya saida saman cikin gari, khairun lahu min an yas'ala ahadan, shine mafi alkhairi gare shi sama da ya tambayi wani. Yake cewa fa yu'tiya, ya bashi, aw yamna'ahu, ko ya hana mishi. Muttafaqun alayhi. Shi ma wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya kawo shi da Muslim. Kenan dai yana zaburar da mu kan mu rena sana'a, musamman matasa, kakka rena sana'a, ka je ka yi itace, wallahi shine mafi alkhairi gare ka. Rayuwa gangan jiki an gina ta ne da buƙata. Dole matsayinka na mutum kana buƙatar sabulun wanka, kana buƙatar kuɗin da zaka yi aski, kana buƙatar tufafin da zaka sanyawa, sannan kana buƙatar abincin da zaka ci. To shi in baka yi sana'a ba, ta wace hanya za ka biya ma kanka waɗannan matsaloli, kuma matsalolin da babu makawa in dai kana raye kana da buƙatuwarsu? In baka da sana'a, ta ina za ka samu wannan hanyar da za ka magance ma kanka? Shi yasa matasa ku tashi da sana'a, kuma kakkure na sana'a ko ni ƙarancin ta. Za mu ga hadisi na gaba. Malam cewa anhu anin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, har yanzu daga Annabi Muhammad, daga Abu Huraira yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa kana Dawudu alaihi salam la ya'kulu illa min amal yadihi. Rawahu Bukhari. Kaji annabin Allah, Annabi Dawud alaihi salam, yake cewa baya cin abu sai abun da hannun shi nemo. Nan malamai suna nuna wannan hadisi yana nuna falalar sana'a ta hannu. Sana'a ta hannu ita ce mafi alkhairin sana'a. Sana'a ta hannu ko kira ko duk wani abu da zaka sa hannunka, hannunka shi zai baka, in dai ba sata ba ce da hannu ka sato. A na sana'a ka koyo, ka yi abin da za a biyan ka, ko kira ko wani abu ka kare abu ko abu kuɗi a baka. Annabi ya ce ita ce mafi alkhairi ga ɗan adam. Shi yasa aka ce Annabi Dawud alaihi salam baya cin abu sai abin da hannun shi ya nemo. Annabi Dawud makeri ne, makeri ne. Kuma sannan ka ji sana'a yake yi. Annabi Dawud yana da matsayi guda biyu. Inda a ce ana samun ko rashin sana'a alkhairi ne ga mutum, da ya cancanta ya zanna bai sana'a. Darajarsa mafi girma shine annabin Allah ne, annabin Allah ne. Sannan daraja ta biyu, sarki ne, sarki ne, alƙali ne. Allah na cewa ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard fahkum bainan nas bil haqqi wa la tattabi'il hawa fayudillaka an sabili ko fayudillaka an sabilillah. Kaga Annabi Dawud sarki ne, kuma gashi annabin Allah. Inda matsayi na sa a ƙi sana'a, da ya cancanta ya zama ba sana'a.
Amma makeri ne, kira yake yi. Da haka kana zaune baka sana'a, wallahi abin kunya ne a samu mutum ya zama bai sana'a komi. Kuma kakkare na sana'a yana daga cikin abin da ke ci mana tuwo da ƙwarya, rena sana'a. Sai ka ga babban shago ka ce, "Eh, ina ma na samu wannan." Ta kaka za ka samu shi? Ka fara da kaɗan, abin da Allah ya baka da shi za ka fara. Yau da gobe sai ka ga Allah ya ƙara arzita ka, Allah ya baka experience ta wannan sana'ar, kuma sai Allah ka ga ya baka jari wanda za ka ƙara haɓaka sana'arka. Amma sai zamanto matasa, kai kayi ƙarin kai sana'ar shayi, kayi ƙarin kai sana'ar sabili, kayi ƙarin kai sana'ar sai da wake da shinkafa, kayi ƙarin kai sana'ar shushana, kayi ƙarin sana'ar sai da shayi. A kai biro kake so na climatiseur, a kai shago kake so cike da kaya. To in baka samu wannan ba, sai sata, sai sata da ƙarya. Duk takalman mu da ake sace a cikin masallaci ne, ba matasa ne ba? Sace-sacen motunan da ake duk matasa ne. Kuma abin da ke ka haka ai rashin sana'a ne. Da haka ku tashi ku nemi sana'a matasa. Ba matasa ba, haɗa duk wanda bai da sana'a shi ƙoƙari shi. Duk annabawan Allah za ka suna da sana'o'i. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dan kasuwa ne, ya yi kiwo. Annabi sai da ya kiwo, yana kiwatar bisashe na mutane, ana kawo kuɗi ana biyansa. Kakka damu da maganar mutane, duk abin da za a cewa a ce ma, eh, kakka damu. Mutane ba za ka taɓa yin daidai da su ba. In baka da sana'ar, za a ce wani na zamna bai sana'a, kuma ka a ce maka kai wani ai ga sana'a da kake bata dace da kai. To ni ta dace da ni? A ce a wani bin girman gana ka, a ce kana a wani ai bai kamata kai wa sana'a ba, a wani. Wallahi in ka bar, in ka ce maganar mutane za ka bi, wallahi ba za ka kai labari ba. Ka yi abin da zai rowa maka asiri kuma ka ciratar da mutunci ka gaban Allah. Kakka damu da maganar mutane. Duk abin da za a zuwa a ce ma, in dai sana'a kake, wallahi kakka damu. Kai ka tsaya ka yi abin da Allah madaukakin sarki ya baka dama da iko da hali na yi. In kana da dukiya mai yi, kai sana'a, ko sana'a kashi biyu, ko ka shiga sana'a gadan-gadan, ko ya zamanto cewa kana da wani da kuke kasuwanci tare da shi, kuke kulla kasuwanci tare. Kuma ko ni aikin gwamnatin da kake, wallahi yi ƙoƙari ka koyi sana'a, in ma sana'ar noma ce, in ma sana'ar kasuwanci ce. Wancan sati mun yi magana, ɗan adam ba za ka taɓa kuɓuta da shi ba. Duk wanda ya kama ce gumi kumyatar da shi. An gane ko? Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, wata rana wani mutum ya zo ya kawo mishi tsegumi cewa ya Imamu Shafi'i, yake cewa ina da labarin wani yana nan yana zagin ka cikin gari. Sai ce to kai kana daga cikin ɗayan biyu, in ma kai annamimi ne, in ma kai fasiki ne. In abin da ka faɗa haka nan ne, to ka zan annamimi. In kuma abin da ka faɗa ba haka nan ne ba, ka zan fasiki. Kana gani gobe zai dawo mai da wannan tsegumi? Bai dawo, tun da an kunyatar da shi. Qadi Iyad alaihi rahmatullahi ta'ala shi ma ya haɗu da irin wannan. Aka zo aka kawo mishi tsegumi, sai ya ce ma mutumin da ya kama tsegumin, yanzu shedan ya rasa wanda zai aikowa sai kai. Kana gani yana dawowa. To mu ga ne muna jiran wannan, shi yasa sai ka cika tsegumman mu sun yi yawa, tsegumman mu sun yawa. Shi yasa in ka hote gaskiya, duk Allah madaukakin sarki zai kama kamar hita. Zan ba mu wani labari daga baya. Ana so dai matasa ku kare sana'a, ku koyi sana'a, ku zamanto masu sana'a, kar ka zamanto mai zaman banza. Mu ƙara wannan babu hadisi guda mana saura ko hadisi guda biyu. Wa anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, har yanzu daga Abu Huraira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa kana Zakariya alaihi salam najjaran. Annabi Zakariya, annabi ke ba mu labarin cewa ya kasance najjaran, mai aikin kafinta, shine najjar, mai aikin kafinta, aikin katako. Haka Annabi Zakariya ma'aikacin katako ne. Kadiba wai annabawa Allah ne ake ta ba mu irin sana'o'in da mu ba mu san su. Wai an ce ka ka koyi aikin katako, sai ka kai yanzu ka wuce, ka tai budurwarka, ko ka tai yanzu kana aikin katako, ko kana sudo. Kadiba annabawan Allah ne fa mafi girma cikin halittun Allah. Guda aka ce makeri ne, guda aka ce Annabi Zakariya aka ce mai aikin katako ne. Babu wanda aka ce mai aikin biro ne yana zanna ana kai mai kuɗi yana kirgawa, ko ana kai mai takardu yana sinyi. Ina Abin da mutanen karkara ke cewa masu ɗauka da staga. Ka san mutumin karkara in ya ganka cikin birni zai ce mai ɗauka da staga. Shi kun da san takan nan ba wani ɗauka. Aiki kowane iri da wahala gare shi. Shi ya saba da aikin shi na gona da wahala. To wallahi aiki kowane iri ne, ban cewa akwai wani ɗan uwata, mahaifi yake gare ni, yana daga cikin ma'aikata, comptable ne, comptable spécial, kama waɗanda gwamnati ke kama kuɗin ma'aikata na jiha su biya. Za ka ga an kawo mai kuɗi daga trésor, kuɗi dimi-dimi, miliyoka ake kama shi, sabi katakau. Shi kurba aikin shi payeur ne, biya yake na ma'aikata. Duk wani ma'aikaci da yake ƙarƙashin gwamnati zai zo a biya shi. Lokacin kafin mana a fara samun hanya ta banki, lokacin a kowa sai ya zo wajen shi, ko kai a gwamnan jiha sai ka zo wajen shi a biya ka. To wani bi akwai lokacin da ya aike mishi yawa, lokacin yana karatu, ya aike mishi yawa, sai ya kira ne ce in zo da Allah in kama mishi kilga kuɗi, a yi 100 000 100 000 ko a yi 200 000 200 000. Wallahi muka zo wurin aikin nan har gani ba na yi wasu kilgan kuɗi ne, kilgan kuɗi ne wa ka san ba abin mai daɗi ka ba wani daɗi a ce ga kuɗi na kana kilgawa. To shi ɗai za a baka wannan aikin, wallahi in baka yi hankali ba, cikin ɗan shekaru kana rasa gani. Cikin ɗan shekaru sai ka fara sa correcteur, cikin ɗan shekaru sai an fara baka magungunan ƙwaƙwalwa. Akwai lokacin da in an kama shi kuɗin zai yi kusan sati guda bai kwana gida ba, saboda sai dare ya yi, cikin dare yake zakuwa biro yana kakkasa kuɗi, saboda da safe ma'aikata na ƙauyukan duka jihohin suna zuwa nan wurin aikin shi a yi taro. Wani ya zo kilo 100 daga wani abu bai samu kuɗin shi ba, ka san akwai tashi hankali. To shi yasa cikin dare yake aiki. To amma ba ƙauye yanzu in ya shi an ce, in mun ce ba ƙauye ba yana nufin mutumin da ke rayuwa, a'a, ba ƙauye shine wanda bai da ilimi, shine ake kira ba ƙauye, ba wai mutumin da ke rayuwa karkara ba. Kun gane ko? Mara ilimi da kiki shine ba ƙauye. To shi ba ƙauye sai ya ce ma ai ta taga kake ɗauka. Shi kuma wani aikin da kake ɗauka ta taga ƙyan ƙara ka zo ƙauye ka yi noma ya yi sauƙi sama da a ce sai wata ya mutu a baka. Shi yasa za ka ga ma'aikatan gwamnati kullum cikin talauci suke. Shi yasa sana'a ta hannu ita ce mafi cancanta, ita ce mafi wadata, ita ce mafi arziki. Duk wani ma'aikaci da kaga ya tara kuɗi masu yawa, in dai ma'aikacin gwamnati ne, wallahi ɗayan biyu ne, in ba ɓarawo ba kasuwanci yake yi. Saboda aikin gwamnati ba a tara kuɗi. Ko da wata ke mutuwa a baka kuɗin déjà ka sarrafa su, in haya ce ka kashe, in bashi ne ka ɗauko, in kaza ne ka yi program, kuɗin recreation na yara, kuɗin lakwal ɗinsu, kuɗin kaza, sai da duk abin da za a baka kafin wata ya mutu baka da kodala. To ina za ka tara kuɗi? Sai in sata kake kana ƙara zero zero. Amma ma'aikacin gwamnati ya tara kuɗi da gidaje, a sai ɗan kasuwa, ko yana da alaƙa da kasuwanci. Allah ya samu dace. To kan mu daina sana'a, matasa. Hadisi na ƙarshe, wa anil Miqdad ibn Ma'dikarib radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa ma akala ahadun ta'aman qattun khairan min an ya'kula min amali yadihi. Da ɗai ɗan adam ba zai taɓa cin abinci mafi alkhairi da ɗaya ba sama da abincin da hannun shi ya nemo mishi, ma'ana abin da hannun shi ya nemo mishi na wannan abinci. Mafi alkhairin da ɗan adam zai cin abinci shine sana'ar da kai ta hannu. Sai ce wa inna nabiyallahi Dawuda kana ya'kulu min amali yadihi. Annabin Allah Annabi Dawud ya kasance yana cin abincin da ya nemo da hannun shi. Sana'a mafi alkhairi, ko inda zaka samu kuɗi da zaka ci da gidanka, mafi alkhairi shine abin da kai na hannu, abin da kai na hannu. Wannan shine ƙarshen wannan hadisi. Da haka kira na musamman ga matasa, wallahi mu kama sana'a, muna buƙatar kuɗi. Ana ganewa ko? Addinin nan namu yana buƙatar kuɗi, kuma ba za mu samu kuɗi ba dole sai mun yi sana'a, mun samu dukiya wadda za ta tafiyar da waɗannan addini. Musulunci yanzu bai tafiya in babu dukiya. Ko zamanin Annabi da dukiya ake tafiyar da kuɗi, ake tafiyar da addini. Amma kakka zamna, in ka raba kawa kana karatu, ya zamanto kana da wata sana'a da kake yi. Kuma mafi wannan mas'alar mafi yawanci mun sani, amma zuciyar mu ce sai ta hana mu. Wai na ɗan Yamai Ina ruwan Yamai, kai dan Yamai ne da kuɗi, ko dan ina kake, in dai baka da kuɗi ai zero ne. Sai ka mutu da cizon yatsa, sai ka mutu da haushi, sai ka mutu da bakin ciki. Sana'a, duk wani mai kuɗi in ka tsaya ka binciki salsalarsa, tarihinsa, zai ce ma wani ya fara ne da ɗan abin da yanzu an ka ce kai ka yi, sai ka ga kayan ƙarfin ka yi shi. Girman kai, rawanin ciya ko mafi yawanci sai da girman kai, abin da muke cewa girman kai, ni na yi ƙarfi in yi kaza. To daga nan sai ka iska hasada tana ta mana yawa. Hasada ni ke kawo hasada dama ai yau har da girman kai, ni na yi ƙarfin wani shi ni, ni na yi ƙarfin in yi kaza. Kuma ita za ta kai mutum ga halaka. Hasada ba da girman kai da baƙin ciki galibi shi ke halaka mutum, shi ke sa mutum tension, shi ke sa mutum lalacewar zuciya, shi ke sa mutum kullum sai ya ga wanda ya yi shi. Kuma har abada cikin rayuwa sai ka haɗu da wanda ya ka, har abada ba za ka taɓa samun cewa kai ka zamna ka, a'a, Allah bai mutane da kaɗai ba. Hatta annabawan Allah ce waye tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Allah ce waɗannan annabawan Allah da kuke gani, ismul ishara, ya ce tilkar rusul, waɗannan annabawan Allah mun fifita sasan su akan sashi. Kuma duk makircin ka, in dai kana ma mutum zagon ƙasa, wallahi Allah madaukin sarki sai ya daga shi, sai ya daga shi. Allah ka kare mu, Allah ka sa mu cika da imani. Nan za mu dakata. Abinda muka karanta na daidai Allah shi amfani mu da shi, wanda muka kuskure muna roƙon Allah ya gafarta muna. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.